Bayani akan cryptocurrency, wanda ake sa ran shine kuɗin duniya nan gaba kaɗan. Cryptocurrency tsabar kuɗi ne na online, wato digital money. Yawanci babu shi a cikin sifar kuɗi na zahiri. Shi lambobi ne na kuɗi kamar kuɗin da yake cikin asusunka na banki, wanda za ka iya kwashewa su zama na zahiri, ko kuma ka mayar da su a cikin banki a matsayin lambobi na alamar kuɗi wanda yake da daraja kamar kuɗin zahiri. Babu bambanci kamar kuɗin takarda. Cryptocurrency kuɗi ne wanda ake hada-hadar saye da sayarwa a manhajar yanar gizo, wato intanet. Me zai hana ka yanke wa kanka shawarar dogaro da kanka ba sai ka jira wani ba? Ga wata dama da za ka iya fita daga talauci kuma ka samu alheri da yardar Allah. Akwai dubunnan nau'ika-nau'ikan crypto assets a duniya, ƙila za ku san su kuma wataƙila ku ji labarin Bitcoins, Ripple, Litecoin, SmartKey, CMDX da kuma Ethereum. Farashin man fetur bai taɓa canzawa daga kashi 65 cikin ɗari ba a rana ɗaya, saɓanin ƙimar Bitcoins wanda ya canza sosai ya tashi daga kashi 65 cikin ɗari a rana ɗaya. Mu a kamfanin Fafutuka Nigeria Limited za mu ba ku horo don taimaka muku domin ku san ya wannan kasuwanci yake. Za mu koya muku yadda ake siye da sayarwa, saka hannun jari a kasuwancin cryptocurrencies. Idan kun kasance sababbi, babu damuwa. Ma'aikatanmu sun sami horo sosai don fahimtar da ku ta kowane yanki na crypto wanda ba ku da labarinsa ko kuma kuna son ƙwarewa a kansa. Babu lokacin duba lokaci, baka makara ba domin fara tafiyar crypto har yanzu yanzu. Domin samun cikakken bayani, ku ziyarci babban ofishinmu da ke Ƙofar Famfo, MTY Plaza, ofis namba 3, Kano, Najeriya. Ko kuma ku biyo mu ta kafafen sada zumunta kamar haka: Facebook Fafutuka NG, Instagram Fafutuka NG, Twitter Fafutuka NG.